بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنفرد بالإيجاد والإعدام، الذي شرف الكون بولادة خير الأنام، وأبرز الوجود من العدم بظهور طلعة سيد الرسل الكرام، من فضله الله تعالى على الملائكة والأنبياء وأعلى مقامه فوق كل مقام، وتولاه واسمه وجعله للأولين مبدأ وللآخرين كتام. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الذي هو أكمل المرام، أبدل كل من صلى وزكى وحج وصام، الذي أسرى به الله تعالى إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام، وعلى آله الطيبين الطاهرين ذوي المزايا الإزام، وأصحابه الهداة المهتدين القادات الأعلام، والتابعين وتابعيهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام، حق قدره ومقداره العظيم. Amma badu, ‘yan uwana musulmi, maza da mata, manya da yara masu sauraronmu, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina cewa da ku, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Alhamdulillah, idan ‘yan uwa ba su manta ba, muna bayani ne akan mahimmancin neman ilimi, domin mun faɗi abubuwa guda 10 waɗanda Isra'i da Mi'raji na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wato suka haifar da su, waɗanda suke amfani ne gare mu. Mun tsaya a bayani game da sha'anin mahimmancin neman ilimi, mun yi bayani akan mahimmancin sallah, cewa girman sallah Allah tabaraka ta'ala bai ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ita a nan ƙasa ba sai da ya tafi da shi sama, bal ma dai ya kai shi saman sammai. To sannan kuma a nan ne ya sanar da shi waɗansu ilimai masu tsada guda uku: ilmu dalil wal burhani, ilmu shuhudi wal iyani, ilmun rusuki wat tamkini, ko ka ce ilmul islami, ilmul imani, ilmul ihsani. To ‘yan uwa, idan ba a manta ba, mun yi bayani akan cewa ilimin musulunci shi ake kira shari'a, ilimin imani shi ake kira ɗariƙa, ilimin ihsani shi ake kira haƙiƙa. To mun yi bayani gwargwado akan sha'anin ilimin shari'a. Muna cikin bayani akan ilimin ɗariƙa, wanda shine ilimin imani. Lokaci yi halinsa, saboda haka yau za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun gaya muku dai tun farko cewa shari'a ibada ce a maƙamin ma ta ƙarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya min ada'i maftarabtuhu alaihi. Ɗariƙa kuma ubudiyya ce a maƙamin wala yazalul abdu ya taqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Haƙiƙa kuma ubuda ce a maƙamin fa'iza ahbabtuhu kuntuhu. Shari'a wato teku ne, ɗariƙa kwale-kwale ne, haƙiƙa diamond ɗin ƙasan teku ne. Saboda haka babu ɗaya a ciki wanda bawa zai ce bai da amfani. Na farko dai, babu wanda ya isa ya hau teku ba tare da jirgin ruwa ba. Shari'a jirgin ruwa ce, ko kuma ka ce ɗariƙa teku ne, shari'a kwale-kwale ne, da shi ake hawa wannan teku. Haƙiƙa kuma diamond ɗin da ke ƙasan wannan teku ne. Saboda haka wanda ya ƙyale wannan tartibi, to fa ya tabbatar cewa ba shi ba diamond. Wanda ya bar musulunci, ya bar imani, ya tabbatar sun yi bankwana da ihsani. Wanda ya tabbatar ya bar shari'a, ya bar ɗariƙa, to ya tabbatar ba shi ba haƙiƙa. Bayan Allah suna cewa fabi shari'atul wisali lil muna kal fawzi bil baqa'i min ba'dil fana. Da shari'a ne bawa yake saduwa zuwa abin da yake guri na diamond ɗin ƙasan teku, kamar dai rabauta ne da baƙa'i bayan fana'i. Shi yasa manya-manyan malaman musulunci sufaye suke cewa man la shari'ata lahu la dariqata lahu, wa man la dariqata lahu la haqiqata lahu. Wanda bai da shari'a bai da dariƙa, wanda bai da dariƙa bai da haƙiƙa, wanda bai da haƙiƙa bai da wusuli. Al-ilmu ilmani, ilmu shari'ati wa ilmul haqiqati, ko kuma ka ce ilmun bil lisani wa ilmun bil qalbi. Ilimi kala biyu ne, akwai ilimin kan harshe, akwai kuma ilimin zuciya. Ilimin shari'a Mun faɗa cewa yana kewayawa ne daura da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mini. Shi kuma ilimin haƙiƙa yana kewayawa ne daura da faɗin Allah, ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Ba a umarce su ba sai face su bauta wa Allah suna masu tsarkake addini gare shi. Wato shari'a zallan ibada, haƙiƙa zallan ikilasi. To idan suka haɗu shine sai addini ya miƙe. Ibada zalla ba ikilasi zai rusa addini, ikilasi zalla ba ibada kuma shi ma zai rusa addini. Amma ibada haɗe da ikilasi to shine zai miƙar da addini ya tabbatar da shi. A cikin wannan ma'ana ne da muke faɗa, domin karatun zai zama kamar wani baƙo ga masu sauraro. Amma idan muka koma a hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, za mu gano me ake nufi ne duka da wannan jawaban da ake yi. Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, ya faɗa, ya ce, akhastu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam jarabai ilmin, na karɓi burga ne guda biyu na ilimi a hannun ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ahaduma faqad bastastuhu lakum, wa amma al-akhar fa wallahi law qultu minhu kalimatan wahida laqata'tum minni hadha al-bal'um qabla an atimmaha. Yace ilimi na farko na buɗe bakin burgamansa na yayyafa muku, amma ilimi na biyu na rantse da Allah da zan furta kalma ɗaya daga cikinsa, wallahi da kun yanke wannan maƙogwaron nawa kafin in cika bayanin da nake so in kai. Wannan na farkon nan da ya buɗe bakinsa ya yayyafa mana shi ake kira ilimin shari'a. Wanda ya kulle bakinsa bai zazzaga mana ba, ya ce da ya furta za a yanke maƙogwaransa, shi ake kira ilimin haƙiƙa. Kuma kowane ɗaya daga ciki nemansa wajibi ne, domin ilimin shari'a ilimin ibada ne, ilimin haƙiƙa ilimin ikilasi ne. Wa ma umiru illa li Abdullah mukhlisina lahuddin. Ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al ilmu ilmani, ilmun bil lisani wa huwa hujjatullahi alal ibad, wa ilmun bil qalbi wa huwa al ilmu al a'la la yakhsha al abdu min Allah illa bihi. Yace ilimi kala biyu ne, akwai ilimin kan harshe, akwai ilimin da yake cikin zuciya. Ilimin harshe hujjan Allah ne akan me shi, ilimin zuciya shi kuma wannan shine ilimi mafi ɗaukaka wanda bawa ba zai iya jin tsoron Allah ba sai da shi. Ubangiji ya faɗa, inna ma yakhshallaha min ibadil ulama.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. صدق الله العظيم.
Kadai dai masu tsoron Allah a cikin bayinsa su ne malamai. Wato kamar dai ka ce ba mai tsoron Allah a cikin bayi in ba malamai ba, to a nan ne za ka gane da wasu malamai ake. Kowane malami ne yake tsoron Allah? To sai a duba da kyau. Akwai malamai waɗanda suka ba wa'azi ƙarfi, akwai malamai waɗanda suka ba aikin addini ƙarfi. Aikin addini shine ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama mun faɗi cewa ash-shari'atu aqwal wa tariqatu af'al wal haqiqatu ahwal. Shari'a aqwalu rasulillah, ɗariƙa af'alu rasulillah, haƙiƙa ahwaluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan in an tara hankali kar a ruɗe, kar kuma a riƙa kallon ci ai wannan ba daga wurin mu yake fitowa ba, daga wurin wasu, kar a damu da wannan. Muna magana akan addini ne yadda yake, yadda annabi ya karɓo shi daga mi'raji, yadda ya faɗi auha ilai salasa ulumun, shine muke bayani gwari-gwari. Ba wai muna yi ba ne domin mu yabi wani ɓangare na musulmi ko mu soki wani ɓangare, babu kuɗi a zuciyarmu akan wannan. Mu muna so ne mutane su fahimci ilimin addini, domin addini yi wa ilimin addini iyaka, ballantana wani malami ko wani musulmi ya riƙa ganin abin da ke hannunsa kawai shi kaɗai ne. Idan mun yi haka mun rena annabi, mun rena addininmu. Shi kenan abin da yake cikin ‘yar zuciyarka, ‘yar ƙanƙanuwar tsoka wadda tunanin duniya ma kawai ya iya cika ta, a ce wai ilimin addininmu wai dukkan yana cikin zuciyarka kai kaɗai. A wannan an rena addininmu, an iyakance addininmu, kuma an rena annabinmu. Saboda haka dole ne abin da ka samu ka samu, abin da wani ya samu ya samu. Ilimin yana da yawa, yana da faɗi, yana da zurfi, kuma bai da iyaka. Shine muke bayaninsa Gwari-gwari domin a gane. To shi wato ilimin harshe shi ake kira ilimin shari'a, ilimin zuciya shi ake kira ilimin haƙiƙa, ko kuma ka ce ilimin harshe shine ilimin fiƙihu, ilimin zuciya shine ilimin sufanci. Saboda haka wannan duka mun yi bayaninsa a baya. Yana da kyau ‘yan uwa musulmi mu lura da wannan da kyau. To mun tsaya akan bayanin shi ilimin ɗariƙa ɗin, har muka faɗi cewa dan mutum yana cikin ɗariƙar Tijjaniya ko yana cikin ɗariƙar Ƙadiriya ko Shazaliya ko Rufa'iya ko Dasuƙiya ko Akbariya ko Nakshabandiya ko Khalwatiya ko wata ɗariƙa daga cikin ɗariƙun nan 333, domin mun yi bayani cewa hanyoyin shari'a su ne 313, amma hanyoyin ɗariƙu 300 ne da 33. Mun kawo hadisi, inna shari'ati ja'at ala 313 ɗariƙatan, mallaki Allah tabaraka wa ta'ala bi shahadati ala ɗariƙin min hada khalal janna. Ku sani cewa hanyoyin shari'a ta hanyoyi ne suka zo a bisa hanya ɗaiɗai har 313. Duk wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa yana mai shaidawa akan hanyar da yake kai cewa Allah ɗaya ne, Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, to ya shiga aljanna. Akwai hanya da ake kiranta Malikiya, akwai hanya da ake kiranta Shafi'iyya, akwai hanya da ake kiranta Hanafiya, akwai hanya da ake kiranta Hambaliya. Ga sunan. Saboda haka karkace wai kai abin da kake yi shi kaɗai ne shine daidai kawai. Karkai wannan. Wanda yake bin mazhabar Malikiya yana da hujja, wanda yake bin mazhabar Shafi'iyya yana da hujja, wanda yake bin mazhabar Hambaliya haka nan Hanafiya. Dukkansu waɗannan manya-manyan bayin Allah guda huɗu, babu ɗaya daga cikinsu wanda baya haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Dukkansu amintattu ne, dukkansu bayin Allah ne managarta waɗanda babu ƙarya a zuciyarsu balle ya sauka akan harshensu. To haka nan ɓangaren ɗariƙa kuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi al-imanu salasun wa salasuna wa salasu mi'ati ɗariƙatin, man mata bi shahadati ala ɗariƙin min dakhala aljanna. Ku sani cewa hanyoyin imani, wato hanyoyin ɗariƙu ɗin nan da ake ji, hanyoyi ne 333. Duk wanda ya yi wafati yana mai shaidawa a bisa ɗaya daga cikin wannan hanyoyi da yake kai cewa Allah ɗaya ne, sannan Annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya shiga aljanna. Saboda haka mai sauraro, karka damu da wani abu na son zuciya da zaka gani, abin da ya shafi malaman shari'a in sun gudanar da wani abu na son zuciyarsu, wannan bai taɓa shari'a ba. Haka nan malaman ɗariƙa ko kuma muridan ɗariƙa in sun gudanar da wani abu na son zuciyarsu, wannan bai taɓa waɗannan hanyoyin na imani guda 333 ɗin nan ba. Saboda haka yana da kyau mai sauraro ya fahimta cewa shari'a, ɗariƙa, haƙiƙa duka Alƙur'ani ya tabbatar da su, sannan sunna ta tabbatar da su. So dan wani abu na son zuciya daga wurin malamai ko mabiya ya faru ta ɓangaren waɗanda suke ma'abota shari'a ko ta ɓangaren ma'abota ɗariƙa ko ta ɓangaren ma'abota haƙiƙa, wannan ba zai rusa waɗannan ilimai guda uku ba. Misali, kamar mutum ya ce shi ɗan Boko Haram ne, amma kuma Ahlus sunna, da sunan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai sa bom a masallaci, ya sa bom a makaranta, ya sa bom a kasuwa, ya danna mutane, ya yanka su ta ƙeya, amma kuma duk da sunan sunna. To kar ka ruɗe, kar ka ɗauka sunnar manzo Allah ce ko Alƙur'ani ne ya zo da wani, a'a, wani ra'ayi ne na Yahudanci da suka shigar a cikin waɗansu jama'a. Ko kuma ka ga waɗansu mutane su ce wai su ‘yan haƙiƙa ne, wai da sunan ɗariƙa ne ko sufanci suke ƙin yin sallah ko ƙin yin azumi ko su sha giya ko su yi zina ko su zagi Allah ko su zagi annabi ko su faɗi wani abu na ridda, a ce maka wai wannan shine haƙiƙa kuma ka yadda. A karkai wannan. Shi yasa ake maka bayani gwari-gwari akan wannan ne. Shugaban haƙiƙar baki ɗaya shine shi Ibrahim Kaula radiyallahu anhu yake cewa falam aqafu gairal Mustafa lastu taliyan siwa zikrihi kufful malama mala'i halid dinu gairu zikri was sunnati allati anil Mustafa sahat fatilka dawa'i.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تراقنا إلى الذكر والهدي. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تراقينا إلى الذكر والهب. هلم أغفو غير المذنب لست تاليا سوى ذكره كف الملام ملائي. هل الدين غير الذكر والسنة التي عن المصطفى صاد وتلك دوائي؟ أنزب خلاف بين طه وغيره يراه لبيب غير أين أمائي. يا ناس خلوا الذين وقفوا محمدا وإلا ترون الدار جد برائي. محمد خير العالمين، محمد رسول أمين ذو سنا وسناء، فصيح بليغ ليس ينطق عن هوى بل الوحي وتنزيل وحي سمائي. عليكم بحبل الله للعبد ماسكا، فناجونا من ذكر ناج شقائي. وإن قلت هل ذا الورد ناج محمد، أقول نعم وردي لنيل صفائي. فما الورد إن ذكر لله وحده تصلي على المختار خير ورائي. وما فيه ذكر شيخ أو ذكر غيره، فوردي لداء العبد عين دوائي. رويدكم لا تنكروا عن جهالة لبغي وعدوان وعين جفائي. فقد بلغ الهدي وأدى أمانة هذا الله الحدون شوب دجائي. ولا لا مقادة بكف نبينا لتقف الذي يقفو دون مرائي، سواء جليل أو وقير فما لنا سوى قوه دهرا صبا مسائي. يا رب جبريل الأمين فصبتا على سنة الهادي قلوب أولئك. ولا يبتلينا الله بالزيغ والهوى، نعيش على البيداء ليوم لقائي. ولا يك قشر الدين هز مهبنا، بل اللب لب اللب مهد أطائي. ولا يك قشر الدين هز مهبنا، بل اللب لب اللب مهد أطائي. صار نيفه ولن وكدت لحبه أطير اشتياقا والغرام بلائي. وكل ولي له وبرهام مبتلا بأحمد خير الناس أين بهائي. ومن أسد جاروا علي وإنني مبرز أقراني أوان سبائي. وقد تم فتحي عند مالي وقد أنا جميع رجال الغيب تحت قضائي. وقد تم فتحي عند مالي وقد أنا جميع رجال الغيب تحت قضائي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Falam aqafu ghayral Mustafa lastu taliyan siwa zikrihi kufful malama mala'i. Ni ba zan taɓa yin koyi da wani ba in ba annabi abin zaɓi ba, ba zan taɓa karanta littafin wani ba in ba alƙur'aninsa ba. Masu zargi ku kame ku bar zargi. Halid dinu Gairu zikri was sunnati allati anil Mustafa sahhat, to fatilka dawa'i. Ai wai shin akwai wani addini banda abin da Alqur'ani ya zo da shi da sunna waɗanda suka inganta daga annabi abin zaɓi? To ai wannan shine magani na, shi nake sha in warke, da shi nake warkar da mabiyana. A nasba kilafin baina daha wa gairihi yarahu labibun gaira ainin ama'i. Yanzu aka kafa kujeru guda biyu na muƙabala da jayayya da musu tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani kucaki, a ce wai a aje kujeru guda biyu lafiya, a ce muƙabala za a yi dawa dawa da annabi da wani wani banza. Yarahu labibun, duk mutumin da yake da ƙwayar hankali yana ganin yin haka gayar aini ama'i ba wani abu ne banda ainihin makanta, banda makanta ba wanda zai iya muƙabala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka duk abin da ya zo a Ƙur'ani da sunna to yana da kyau musulmi ya sallama musu. Duk wanda ya ce zai jayayya da abin da ya zo a cikin Alƙur'ani da sunna, to kamar ya kafa kujera ne zai muƙabala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Shehu ya ce aya nasu khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jidda bara'i. Ya ku mutane, ku bar wargi, ku bi annabi Muhammadu sau da kafa. Idan ba haka ba, ko kana takaman kai masoyina ne, mabiyina ne, ranan alkiyama matuƙar zamani za ka ganni kana ƙoƙarin ka san ni, ni kuma ina ƙoƙarin in barranta daga barin saninka, ni ban san ka ba. Muhammadu khairul alamin, Muhammadun rasulun aminun zu sanan wa sana'i. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen talikai, shine abin yabo sama da ƙasa, shine manzon Allah amintacce, ma'abocin haske, ma'abocin ɗaukaka. Fasihun baligun laysa yantiqu an hawa balil wahyi wat tanzili wahyi sama'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai tsananin fasaha, mai tsananin balaga, baya magana daga san zuciya, bari dai duk abin da kaji ya faɗa wahayi ne, saƙo ne daga sama. Allah tabaraka ta'ala ya aiko Jibril ya kawo masa. Saboda haka Shehu ya ce alaikum bi hablillahi lil abdi wasiqan fa nahaju yunawi zikra nahaju shaqai. Ina muku wasiya ya ku jama'a, ku yi riko da igiyar Allah, Alqur'ani kenan, lil abdi wasiqan, wadda wannan bawa shi ma Barhama da ita ya riko, fa nahaju yunawi zikra, duk hanyar da take sabawa ambatan Allah ko hanyar da take sabawa Alqur'ani, nahaju shaqai, hanyar ma'abota tsiya ce, kar ku bi ta. Wa in qulta hal zal wirdu nahju Muhammadin, aqulu na'am, wirdi li naili safai. Idan kai mai tambaya ka tara hankalinka wuri guda, ka bar hargagi, ka bar zagi, ka bar zargi, ka bar inkari, ka natsu, ka sa ilimi da hankali, ka tambaye ni, ka ce da ni wai shin wannan wurdin na ɗariƙar Tijaniya shi ma na Haji Muhammadin, wai duk shi ma hanyar Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam? Aqulu na'am, zan ce da kai ƙwarai kuwa. Wirdi, kaga wannan wurdi da nake karanta na Tijjaniya, ina karanta shi ne linaili safa'i, domin in samu tsarkin zuciya. Famal wirdu illa zikru lillahi wahdahu tusalli alal muhtari khairi wara'i. Ba wani abu ne wurdin Tijjaniya. Kar ka kalli wasu yara ƙanana da suke yin wani abu na wargi, ko kuma waɗansu daga cikin 'yan ɗariƙar Tijjaniya da suke aikata wani abu na keta shari'a ko saɓawa umarnin Allah ko wani abu na wargi, ka ɗauka wannan ne Tijjaniya. Ni ne shugaban Tijjaniya, tambaye ni in baka labari. Famal wirdu, ba wani abu ake cewa wurdin Tijjaniya ba, illa zikiru lillahi, sai ambatan Allah wahdahu shi kadai, la ilaha illallah, tusalli alal muhtari, daga nan sai ka riƙa yin salati bisa annabi wanda yake zababbe daga zababbu, khairu wara'i, wanda shine fiyayyen talikai baki ɗaya. Fama fihi zikiru shaykhi aw zikiru gairihi fa yurdi lida'il abdi ainu dawa'i. A cikin wurdin ɗariƙar Tijjaniya babu ambatan Shehu Tijjani. Idan ka ji wani ya zauna yana kiran sunan Shehu Tijjani, ko ka je ya zauna yana kiran sunana Inyas Inyas ko Barhama, a wannan ra'ayinsa yake yi. Amma a cikin wurdin Tijjaniya babu ambatan Shehu Tijjani au zikiru gairihi ko ambatan wani kamar ni. Fa wirdi, kaga wurdina da nake karanta na Tijjaniya, lida'il abdi, muna ba da shi ne domin warakar cutar zuciyar bawa, ainu dawa'i, wannan wurdi shine ainihin maganin cutar zuciya. Ruwai da kumu la tunkiru an jahalatin libagin wa udwanin wa aini jafa'i. Don Allah waɗanda ba sa wurdin Tijjaniya ba sa karantawa, su bi a sannu, su bi a hankali, kada ku dinga yin inkari da musu akan jahilci ko jita-jita. An gaya muku cewa Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani, Ko an gaya muku cewa Jawharatul Kamali an zagi Annabi a ciki, ko kuma an gaya muku ana bauta a farin kyalle, ko an ce muku Shehu Tijjani ya ce ya fi annaba 40, ko an ce muku wanda ya shiga Tijjaniya ko ya yi aikata abin da ya ga dama zai shiga aljanna, ko an gaya muku wani abu makamancin wannan, libagayin ku je ku yadda saboda zalunci wa udwanin da kuma shishigi wa aini jafa'i da tsantsan wauta. Ku bar wannan, ku ba a hankali, ku yi tambaya. Faqad ballaga hadi wa adda amanatan haza hazwa hul hadu na shubu duja'i. Hakika annabi mai shiryar da halitta ya isar da saƙon Allah, ya yi da amana, saboda haka babu abin da ya rage illa alhadu na shiryayyu, wato sahabbai, haza hazwahu sun bi shi sau da kafa, shuhudu ja'i sai suka zama su ne taurari masu haska dufai. Wala alamu qadatun bi qafwi nabiyina litakful ladzi yaqfuhu duna mira'i. Sai suka zama manya-manyan bayan Allah, sahabban annabi su ne qadatun jagorori bi qafwi nabiyina, saboda koyi da suka yi da annabinmu, litakful ladzi yaqfuhu. Saboda haka ya ku jama'an musulmi, ku zama masu yin koyi da duk wanda ya koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama duna mira'i, ba tare da musu ko jayayya ko inkari ba. Sawa'un jalilun aw haqirun famala nasiwa qafuhi dahran sabaha masa'i. Sawa'un duk ɗaya ne, jalilun wannan mutumin da yake koyi da manzo Allah babba ne, ɗan manya ne, ya fito daga babban gida, aw haqirun ko kaskantacce ne, ba kowa ba ne, ba ɗan kowa ba ne, gidansu ba komai ba ne a cikin gari, famala nasiwa qafuhi, ba mu da komai sai dai mu koyi da shi kawai. Domin in za ka koyi ba maganan iyaye ko maganan gida ko maganan wani abu. Duk mutumin da ya bi annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyi da shi kuma yana da ilimi, to kai koyi da shi kawai, kar ka kalli iyayensa ko gidansu. Daharan sabaha masa'i, mi koyi da shi matakar zamani safe da yamma. Shehu ya ce, a ya rabba Jibril al-amin fasabbitan ala sunnatil hadi quluba ula'i. Ya ubangijin mala'ika Jibril wanda yake amintacce, ina roƙo ka tabbatar da zukatan mabiyana a bisa koyi da sunnar annabi mai shiryar da halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala yabtalina Allahu bizaigi wal hawa na'ishu alal bayda li yawmi liqa'i. Kada Allah ya jarabce mu da karkacewa da kuma bin son zuciya. Allah ka yadda mu rayu da mu da mabiyanmu akan hanya wadda take fara sol, wanda manzo Allah ya faɗi, taraktukum alal bayda naqiya li yawmi liqa'i, har zuwa ranar tashin alkiyama. Wala yaku qishruddini hazza muhibbina balil lubbu lubbul lubbi mahaba dai. Allah kada ka yadda mabiyana su dinga cin bawon addini, ko masoyana Allah ka kar ka bari su dinga cin bawon addini. Bari dai Allah ka ɓare bawon addini, ka ba su ƙwaya, ƙwayan ma ka ɓare, ka ba su ƙwayan ƙwaya wanda shine tsantsan baiwa. Dama idan ba a manta ba a baya ai mun gaya muku cewa shari'a ana kiransa alƙishuru, ɗariƙa ana kiranta allubbu, haƙiƙa ana kiranta lubbun lubbi. Shari'a shine jikin ibada, ɗariƙa zuciyan ibada, haƙiƙa ruhin ibada. Ko ka ce shari'a jikin addini ko ɓawon addini, ɗariƙa zuciyan addini ko ƙwayan addini, haƙiƙa ruhin addini ko ƙwayan ƙwayan addini. Mun faɗa cewa addini kaman gyaɗa ne, ɓawon nan shine shari'a, kuma gyaɗan shine ɗariƙa, man gyaɗan shine haƙiƙa, man gyaɗan shine haƙiƙa. Saboda haka ya Allah, ina roƙo kar ka bari almajirai su dinga cin ɓawon zalla ko kuma gyaɗan zalla, ka ba su ainihin lubbun lubbun wanda shine tsantsan baiwa. Sara ɗaifuhu wahanan wa kittu li hubbihi a ɗiru ishtiyaqan wal garamu bala'i. Baƙon tunani na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ziyarce ni tsakar dare bayan kowa yayi bacci, sai da na kusa in tashi sama saboda ƙaunar annabi. Kai, begen annabi bala'i ne. Yadda kake tunanin budurwarka ko kake tunanin wani dukiyarka idan dare yayi, haka nan ni kuma nake tunanin annabi na idan dare yayi, baƙon tunaninsa yakan zo mi fira ni da shi. Wa kullun walailahu wa barhamu muftalan bi Ahmad khairin nasi aini baha'i. Wa kullun walailahu, kowane mutum ka gani a duniya yana da laila, ba majnunu laila ba ne kawai mahaukaci, akwai mahaukata da yawa, ganewa ne kawai ba a yi. Akwai mahaukacin kuɗi, akwai mahaukacin mata, akwai mahaukacin mulki, akwai mahaukacin girma, akwai mahaukaci, ga su nan dai mahaukata da yawa, illa dai ba a ganewa ne kawai. Ya ce to amma ni in ma na samu taɓin hankali, to na samu taɓin hankali ne a cikin manzan Allah Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kowa Allah yana jarabtarsa da wani abun duniya da yake so, amma ni Allah ya jarabce ni ne bi Ahmada, da Annabi Ahmadu Bushra Isa, khairin nasu, fiyayyen mutane, aini baha'i, wanda shine ainihin kwarjinin fadan Allah. Saboda haka kowane mutum da irin abin da aka jarabce shi da shi. Wani zaka ga an jarabce da son kuɗi ne, zaka ga yana zaune yana maganan kuɗi, wani akan mace, wani kuma akan ƴan ƙwallo ne ma. Haka kawai zaka ga yana tafiya kawai yana buga ƙafa kaman shi kadai, wai zai ci ƙwallo, zai taya wanda yake so a wani club wato cin ƙwallo. Wani kuma haka za ka yi ta ganin mutane iri daban-daban, amma ni Allah ya jarabce da ƙaunar Annabi Ahmadu, duk inda ka gani za ka ji ina ambatansa. Wa azkuruhu indal habibi wa lam akul li ansahu waqtal ajnabi al mukaddari. To ko anan yan uwa musulmi, yana da kyau mi wa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu adalci, dan wani ya zo ya faɗi wata magana wanda bai dace ba a ƙarƙashinsa, ko ya ce shi mabiyinsa ne ko shi masoyinsa ne, to shi dai ga irin maganganunsa, ga kuma abin da yake faɗi, har ma yana cewa wai wa min hasadin jaru alayya wa innani mubarrizu aqrani awana sibai. Saboda haka yan uwa, kar mu ruɗe, kar mu damu da abin da ƙananan yara suke aikatawa da abin da waɗansu mutane suke aikata na son zuciya a ƙarƙashin Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu, ai ta aikata abubuwa da yawa wanda bai san harkar ba ya ɗauka kamar shi Shehu Ibrahim ɗin ne haka, ko kuma ɗariƙarsa ce haka. Ba haka bane, ga yadda al'amarin yake. Kuma yana da kyau ‘yan uwa musulmi mu sani waɗannan ɗariƙu da ake magana wato ba sa daga cikin babin tafarruki wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a hadisi alayhi salatu wasallam, yana cewa iftaraqatil yahudu ila 71 firqa wa iftaraqatin nasara ila 72 firqa wa sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fin nari illa wahida qalu wa ma tilkal wahida qala ma ana alaihi wa ashabi. To kar a ɗauka wai wannan rarrabuwan nan cewa annabi ya ce Yahudawa sun rarrabu har gida 71, Nasara sun rabu kaso 72, da sannu al'ummata za su kasu kaso 73, dukkansu ‘yan wuta ne sai dai kaso ɗaya. Aka ce wani kaso ne kaso ɗaya? Ya ce ma ana alaihi wa ashabi. Kar a ɗauka idan aka ce wai kaso ɗaya ne, to ya za ka yi da mazhabar Malikiya, mazhabar Hanafiya, Hambaliya, Shafi'iyya? Waɗannan duka wato abu ɗaya ne, dukkansu abu ɗaya ne. To haka nan waɗannan ɗariƙu na bayin Allah su ma baki ɗayansu abu ɗaya ne. Yana da kyau mu sani wai su ɗariƙu ɗin nan waɗanda suka zama su ne ayyukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akan me aka gina su ne? Akan abubuwa ne guda shida. Alƙur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine na farko. Abu na biyu, an gina ɗariƙun bayin Allah ne akan cin halal. So da duk wani abu da zaka yi ta gani yana kaiwa yana komowa na cuwa-cuwa da bige-bige da handama da babakere da zaka rika gani a bisa waɗansu daga cikin ba'arin 'yan ɗariƙa, kar ka ɗauka wannan duka ɗariƙa ne. A wannan ra'ayinsu ne kuma aikinsu ne, amma ba ɗariƙa ba ce. Na uku, barin cuta. Kar ka ga wani ya cuci wani, wani ya cuci wani, wani wasu ma har 'yan ɗariƙan ba su ƙyale ba. Kar ka ɗauka wannan ma shi ma duka ɗariƙa ne. A'a, ba ɗariƙa ba ne, wannan ra'ayinsu ne suke yi. Na hudu shine nisatar saɓan Allah. Kar ka ga waɗansu suna aikata abin da suka ga dama da sunan shehu ko da sunan ɗariƙa ko da sunan faila ko da sunan haƙiƙa, ka ɗauka wai wannan shi ma duka ɗariƙan ne. A'a, ra'ayinsu suke yi. Na biyar, yawan tuba. Yawan tuba, shi ɗan ɗariƙa ko bai yi laifi ba ana so ya dinga yawan tuba, duk motsinsa ya riƙa tuba, duk motsinsa ya riƙa tuba, ba wai sai ya yi laifi ba. Na shida shine ba wa mai haƙƙi haƙƙinsa. Kar ka ga ɗan ɗariƙa ya yi rubda ciki akan haƙƙin wani ko haƙƙoƙin wasu, ka ɗauka wannan duka ɗariƙa ne. A'a, ra'ayinsa ne wannan, ba ɗariƙa ba. Saboda Sahal ibn Abdullahi Tustari yana cewa buniyat usuluna ala sittati ashiya, an gina harsashin ginin ɗariƙar mu a bisa abubuwa guda shida: kitabullahi wa sunnat rasulillah wa aklil halali wa kafful aza wa ijtinabul asam wa tauba wa ada'il huquq. Waɗannan su ne abubuwa guda shida waɗanda aka kafa ɗariƙar bayin Allah a kai. To kuma yana da kyau mu dawo magana Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Wannan duka abin da ya sa muka tsawaita bayani a nan domin cewa iliman da annabi ya karɓo guda uku ne: ilimin musulunci, ilimin imani, ilimin ihsani. Ilimin musulunci shine shari'a, ilimin imani shine ɗariƙa, ilimin ihsani shine haƙiƙa. To wani an ce masa ɗariƙa sai abin ya mai nauyi, saboda ya saba ji an ce ɗariƙa bid'a ce.
To sai abin ya masa nauyi. To idan ka dawo magana Shehu Tijjani radiyallahu anhu da yake cewa idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fa in wafaqa fakhuzuhu wa in khalafa fatrukuhu, zaka tabbata cewa ɗariƙar tana manne ne da shari'a. Shari'a maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗariƙa aikace aikacen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa idan mutum ya rabu da aikin shari'a, ko ya ƙi ko ya so ya bar ɗariƙa, ko yana so ko baya so ya bar ɗariƙa. Duk wanda ya juya wa sunnar annabi baya, to ya juya wa ɗariƙar sufanci baya, saboda tare suke. Akwai Ibnu Ajibat al-Hasani yana cewa wa qad ra'aytu kaseeran min al-fuqara'i qassaru min ash-shari'a fa kharaju min at-tariqa wa sulibu nur al-haqiqa wa ra'aytu akharina dala amaduhum fi subati al-qaumi wa lam yazhar alaihim bahjat al-muhibbina wala sima al-arifina wa ma zalika illa li adami at-tahfuz ala marasim ash-shari'a. Yace haƙiƙa na ga waɗansu mutane da yawa masu da'awar sufanci sun taƙaita wurin bin shari'a, sai suka fice daga ɗariƙa ba su sani ba, suna ta da'awar haƙiƙa, sai aka zare hasken haƙiƙar, sai aka bar su da saɓan Allah zalla shi ne haƙiƙarsu. Na ga waɗansu kuma daban, su waɗannan sun daɗe suna bin bayin Allah, amma idan ka kalli fuskarsu ba za ka ga wata alama na kwarjinin masoya Allah ba, ba za ka ga wani haske irin na arifai masana Allah ba, kuma za ka gansu kullum a gindin bayin Allah. Kullum idan bawan Allah ya zauna za ga sun zo sun tsaya a bayansa, amma sai ka ga shi bawan Allah yana haske da hasken Allah, su kuma in ka kalli fuskarsu za ka ga duhu irin duhun shedan. Me ya janyo wannan? Ya ce wa ma zalika illa li adami tahaffuzi ala marasimi shari'a. Ba wani abu ne ya janyo wannan sai saboda rashin kiyaye wasu a bisa dokoki na shari'a. Saboda haka idan mutum ya zo ya ce maka wai shi ɗan ɗariƙa ne kuma yana tare da shehuwa ne, ko ka ga hotonsu da shehuwa na ɗin, ko kuma duk inda za ga shehuwa nan za ka gan shi a gindinsa kusa da shi, kar ka ruɗe, kar ƙafar ka rawa, kar ka damu. Abdullahi ɗan Ubay ɗan Salul yana cikin sahabban annaba, amma shine shugaban munafukan duniya baki ɗayansu. Saboda haka kar ka damu da wani munafiki idan ya je ya manna da wani bawan Allah ya koma gefe yana tafka tsiya, kar ka zargi wancan bawan Allah da aikin da wannan yake aikatawa. Ba dole ba ne ya san me wancan yake yi. Yadda zaka iske da yawa daga cikin musulmi mutum zai koma ya je ya fake da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafka wata tsiya, to haka wani zai iya fakewa da wani sahabi ya je ya tafka wani tsiya, haka nan wani zai iya fakewa da wani daga cikin sharifai Ahlul Baiti ya koma gefe ya je ya tafka wata tsiya, haka nan su ma waliyai ɗin nan da bayin Allah managarta wani zai iya fakewa da su ya je ya tafka tsiya. To amma duk wannan abubuwa da zaka riƙa gani yana faruwa a ɓangaren ɗariƙa, zaka ga ana yin amfani da sunan Shehu Ibrahim Kaula ne radiyallahu anhu. To amma shi fa ya riga ya gaya wa duniya duka, ya ce raqaitu zural irfani jubtul mafawiza ila alhadratil aliya walil faidi haiza. Na hau tsororuwar ilimi a cikin sanin Allah. Babu wanda zai hau tsororuwar ilimi, wato tozan ilimi, sai wanda yake da ilimin shari'a da ilimin ɗariƙa da ilimin haƙiƙa. Saboda haka ya ce jubtul mafawiza, na yayyanke dukkan dazuzzuka da faƙaƙe da saharu da duwatsu da tekuna, ilal hadratul aliya, ya zuwa halar Ubangiji maɗaukakiya, walil faida ha'iza, sannan kuma kwarare wanda yake alkhairul kasiru wal madadul gaziru wanda yake zuwa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ni na rabauta da wannan. Kamar an ce da me ka samu, ya ce bi hubbi rasulillahi Ahmad sayyidi wa sirtu ilal mahbubi niltul jawaiza, da soyayyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam annabi Ahmadu Bushra Isa wanda shine shugabana, wa sirtu na zamanto niltul jawaiza, na rabauta da samun kyaututtuka, ilal mahbubi zuwa ga masoyina annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Fa inda hishal aqdabu fi kulli mashhadin bi mashhadi aini zati hustul marakiza, idan manya-manyan kudubai suka shiga cikin ɗimuwa a cikin kowace irin magana, to ku sani ni fa a cikin maganar haƙiƙar zati ni ina da ofis ma a wurin. Duk rikicin da ya faru a halaran maganar zati, ofis ɗina ake zuwa in warware wannan rikici. Wa adwi liman qad habbani kulla mahmahin, sannan ina nannaɗe kowane irin daji na jahilci ga duk wanda iso ni. Ilal hadratul aliya, zan miƙa shi zuwa fadar Allah maɗaukakiya, walau kuntu ramiza, Koda da ishara in na nuna masa zai kai kanshi. Wasana ilahi nafsiyar dahara la ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Kuma duk da wannan aiki da nake a sani, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mini raina, ya kiyaye mini zuciyata, matuƙar zamani ba za a taɓa ganina ba ina mai karkata ya zuwa aikata abin da bai halatta a aikata shi ba a cikin shari'a. Ba zai taɓa yiwuwa ba ni a ganni na aikata abin da bai halatta ba a shari'a. To wannan shine abin lura. Duk wani wanda zai ce shi majazubi ne, ko ya ce shi ɗan ɗariƙa ne, ko ya ce shi zakiru ne, ko ya ce shi arifi ne, to ai ga ubansa nan yana magana. To kuma shi ga abin da ya ce, wasana ilahi nafsiyar dahar la'ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza bi yumni rasulillahi hibbi wa murshidi bisar dilahul hamdaha qad sirtu fa'iza.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، محمد نور الله. لا إله إلا الله، محمد تجلي الله. رقيت زر الإرفان، جبت المفاوزة إلى الهدرة الأليا وللفيد هائزا، بحب رسول الله أحمد سيدي، وزرت إلى المحبوب نلت الجوائز. عند عائشة الأقطاب في كل مشهد، بمشهد أين الذات هرت المراكز، وأتمي لمن قد هابني كل ما مهي من الهدرة الأليا ولو كنت رامزا. حسانا إلهي نفسي الدار لا أرى أميل إلى ما ليس في الشرع جائزا. وصانا إلهي نفسي الدار لا أرى أميل إلى ما ليس في الشرع جائزا. وصانا إلهي نفسي الدار لا أرى أميل إلى ما ليس في الشرع جائزا. بيمني رسول الله هبي ومرشدي، بسردي له الأمداء قد سرت فائزا. عليه صلاة الله ثم سلامه، بها انهزم الأعداء ومن سار بارزا. عليه صلاة الله ثم سلامه، تصيب بها من دامني والمبارزا. عليه صلاة الله ثم سلامه، بها يصطفى من جابنا بالمفاوزا. عليه صلاة الله ثم سلامه، مع الآل والأصحاب ما دمت عاجزا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka idan an lura da kyau, har kullum ana kallon shugaba ne a tafiya, ba waɗanda suke mabiya ba. Idan kana so ka san addini, to ka kalli manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, shine shugaban kowa. Shi ya zo da waɗannan ilimai guda uku daren Isra'i da Miraji. Ya faɗa, lamma khalautu bi rabbi awha ilayya salasa ulumun, fa ilmun akhadha alayya al-ahda bi kitmanihi, haƙiƙa kenan, wa ilmun khayyarani fihi, dariƙa kenan, wa ilmun amarani bi tablighihi lil ammi wal khassi min ummati, shari'a kenan. Saboda haka mun yi bayani gwargwado a game da sha'anin shari'a a baya da maganan sallah. Yanzu kuma muna magana akan ɗariƙa, wanda shine ayyukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko da yake abin da ya kawo matsaloli suka yawa, juya ɗariƙar da aka yi daga yadda take Kamar yadda aka juya shari'ar daga yadda take. Ash-shari'atu an ta'budallaha, wa ɗariƙatu an taksudallaha, wal haqiqatu an tashhadallaha. Dama dai malaman shari'a su tsaya su kalla, su yi wa kansu adalci, su ga lallai irin yadda suke tafiyar da mutane a shari'ance haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, haka ya ce ayi. Dama dai malaman ɗariƙa su ma su tsaya su yi wa kansu adalci, su duba da kyau yadda suke tafiyar da mutane a ɗariƙance, haka Shehu Tijjani radiyallahu anhu yayi kuma haka ya ce ayi. Dama dai masu tafiyar da lamarin haƙiƙa, masu tarbiyyar bayi, shugabannin faila, su kalli yadda suke tafiyar da mutane a haƙiƙance, haka Shehu Ibrahim yayi, haka kuma ya ce ayi. To ina zaton watakila da za a yi haka, da kowa ya kansa adalci, to da za a dawo da mutane kan daidai. To amma al'amari ya canza, har ta kai ma al'amarin ɗariƙa yana so ya koma gado kawai. Kayan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma yana so ya koma kayan gado. Duk wanda gidansu babu ɗariƙa shi ya karɓe ta, ko da ya yi biyayya ya samu alkhairin da yake ciki, to bai isa ya zama jagora a ciki ba, sai waɗanda suka zama ‘ya'yan gado, kuma ko da ba su santa ba, kuma ko da ba a kan aikinta suke ba. Wani ɗaya daga cikin manyan bayin Allah ya ce, wa hazihi ɗariƙatu la turasu anil abi wal jaddi, wa inna ma hiya ɗariƙatul amali wal jiddi wa zarfi dumu'i alal khaddi wal wuqufu inda al haddi wal adama ma Allah ta'ala. Yace wannan ɗariƙa fa wadda take kan hanyar koyi da ayyukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a gadanta daga baba, ba a gadanta daga kaka. Ɗariƙa ce ta aiki da ƙoƙari da zage dantse da zub da hawaye akan kunci da tsayuwa bakin iyakar dokar Ubangiji da yin ladabi tare da Allah. Idan mutum ya yi wannan, to ko da iyayensa shugabanni ne ya iya gadansu, ko da kakanninsa shugabanni ne ya iya gadansu, amma wanda bai wannan bai tashi kawai akan babansa shugaba ne ko kakansa shugaba ne, ya ce zai take waɗanda su suke kan wannan ƙadami, a yayi zalunci. Shi ne har shi wannan bawan Allah yake cewa zanna ba'dul jahalati anna hadhihi at-tariqatu tunalu bil qili wal qali wad dirhami wal mali wa zawahir al a'mal. Yace la wallahi, wa inna ma tunalu bis sidqi wal inkisari waz zulli wal iftiqari wattiba'i sunnatin nabiyil muhtari wa Hijr al aghyari. Yace da yawa jahilai a cikin ɗariƙa suna zaton cewa wannan ɗariƙa ana samunta ne da kace na ce, da yawan rikici da jayayya da muƙabala da raddi, da tara dukiya da tara kuɗi da zahirin ayyuka. Ya ce wallahi ba haka ba ne, ƙarya suke. Su sani wannan ɗariƙa sirrinta yana samuwa ne da gaskiya da kareyar zuciya da ƙasƙantuwa a gaban Allah da buƙatuwa zuwa gare shi da tsananin biyayya ga sunnar annabi abin zaɓi da ƙauracewa duniya da abin da ke cikinta. Da wannan ake samun sirrin ɗariƙa, ba da wancan hayaniyan ba, da rikice-rikice da tara dukiya da tara kuɗi da zahirin ayyuka, ba wannan ba ne. Ya ce la wallahi, wa inna ma tunalu bis sidqi wal inkisari wa zulli wal iftiqari wattiba'i sunnatin nabiyil muhtari wa hijril aghyari. To daga nan ne mai sauraro zai fahimci cewa ba duk wanda ya abotaka da manyan bayin Allah ba ne zai iya zama akan kujerarsu ko ya zama irinsu, ko kuma ba duk ɗan wani babba ba ne zai zama kamar wannan babban. In ka fahimci wannan jawaban duka, za ka gane cewa dan mutum ya zauna da wani wali ko ya zauna da wani bawan Allah ya yi shekaru tare da shi, shikenan ba mamaki ba dan Allah ya je wurinsa ba. Ba mamaki ya je wurinsa ne domin ya samu wani abu, to kuma ya samu. Ba mamaki kuma ɗansa ne amma ya rena baban nashi ma, bai koyi da baban nashi, sai da baban ya mutu sai dawo ya ce yana so a bashi kujerar baban shi, ya zauna ya mallaki jama'a. Wani kuma zai iya zama hadimi ne na malami ko na wani wali, sai bayan rasuwar waliyin sai ya je ya samu wani ƙauye ko wani gari, sai ya ce ai shine hadimin wali wani, tunda zamani ne na hotuna, gashi nan sun yi hotuna da yawa, sai ya je ya riƙa cutar da jama'a, alhali baya kan koyi da wancan shi wannan malami ko wannan wali ko wannan bawan Allah. Sai ya shiga gari ko ya shiga ƙauyuka ya tara jama'a, ni ne almajirin wane, ai ni ne na hannun damansa, ko kuma ni ne ɗan gidan wane, ko kuma ni ne hadiminsa, ai har cikin ɗakinsa ina shiga, ai ni ne kaza, ai ni ne kaza, tare da shi muke cin abinci, na yi sallah a bayan shi, na yi kaza tare da shi, na yi ta kiran da'awoyi baki ɗaya na ƙarya baɗilai. Bari dai abin da ya dace Idan ka abotaki bawan Allah ko kuma ka zama ɗaya daga cikin tsatsan bayin Allah ko hadimi na bayin Allah, to idan ka zo wuri ba sai ka yi magana ba, a ga haskensu a goshinka kawai. Ka yi ƙoƙari a ga aikinsu tare da kai, har ta kai mutane suna tambayar juna, wane ko ɗan wane ne, wane ko almajirin wane ne, wane ko hadimin wane ne, mun ga irin ɗabi'unsu ya zama yana kama. Domin kuwa da yawa mutum zai zo ya ce shi almajirin malamai ne ko waliyai ko kuma hadiminsu, amma irin tsoron Allahnsu, irin gudun duniyansu, irin tsantsaininsu, jazabansu da sulukinsu baya kai. Hakika sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun abotake shi, sai ya zama sun fi mutanen duniya baki ɗaya gudun duniya, sun fi kowa tsantsaini, sun fi kowa ilimi, sun fi kowa ma'arifa, sun fi dukkan mutane tsoron Allah, sun fi dukkan mutane ibada. To haka ya kamata duk wanda ya abotaki wani malami ko wani shehi ko wani wali, to a ga a zamanin ba kamar shi yin koyi da wannan wali, ta yadda ‘yan baya za su riƙa yin koyi da shi, amma ba wai ta da'awa ya ta faɗin maganganu, ai shehi ya na zauna da shehi wani, na ci abinci da shi, na yi sallah bayansa, amma kuma yana ɓata ma wannan waliyin aiki. Ka ce ka yi abotaka da shi, kowa ya yarda da kai, amma kuma aikinsa shi kake ɓatawa. Saboda haka al'amari ya canza daga yadda yake a baya. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zamanin Abul Hasan Shazali, wani ya yi da'awa cewa ya sadu da manya-manyan bayin Allah. Saboda haka wannan soyayyar da yake musu ta kai shi matsayin da ba sai ya bi shari'a ba. Sai Abul Hasan Shazali ya sa aka kira shi, da ya zo ya ce maimaita abin da ka faɗa, ya ce na zauna da shehuwa ne, na ci abinci da shi, na yi sallah bayansa, na juya takalminsa, na wanke kayansa, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ya ce oho, Allah sarki, shi ne dalilin da ya sa ka daina sallah? Ya ce ƙwarai kuwa, wace sallah zan yi bayan shi shehi ya riga ya mun, ƙaunarsa da nake ta ishe ni. Sai ya ce to ka yadda da ni? Ya ce ƙwarai kuwa, ai yau duk duniya ba kudubi irinka. Sai ya ce in na faɗi magana za ka je? Ya ce ƙwarai. Ya ce to ni da kunne na na ji hatifi tun ina muridi yana cewa in adrakta karamati fa alayka bi da'ati wal i'rad an ma'asiyati. Idan kana so ka riski karamata, ka samu daraja daga wurina, to ka bi abin da na ce ka yi, ka yi mun biyayya, sannan ka kawar da kai daga barin saɓa wa umarnina, duk abin da na ce a bari ka bari. Ni na ji hatifi yana gaya mun wannan. Sannan na taɓa jin hatifi yana cewa da ni, iza arada kashfukal kitabu was sunna fatamassak bil kitabi was sunna wa da'il kashfa wa qul li nafsika inna Allaha qadda min al ismata fil kitabi was sunna wa lam yad min hali fi janibil kashfi ولا الإلهام ولا المشاهدة, لأن القاعدة الشرعية هي الإجماع, فإذا كان الكشف مطابقا للكتاب والسنة فهذا هو الحق المبين ولا غبار عليه. Abin da ya ce na ji hatifi yana gaya min, ya ce duk lokacin da kashafinka yi mu'arada da Alƙur'ani da sunna, Alƙur'ani ya faɗa, sunna ta faɗa, sai kashafinka zai magana, kwaɓe bakin shi. Ka ce Alƙur'ani da sunna sun riga sun yi magana, kashafi bai da baki a nan. Ka yi riƙo da Alƙur'ani, ka yi riƙo da sunna, ka ƙyale kashafinka a baya. Ka gaya wa zuciyarka Allah ta'ala ya yi lamuni na kariya, ya ba Alƙur'ani da sunna kariya, amma bai lamunin ba da kariya a janabin kashafinka ba, ko kuma ilhamin da aka yi maka, ko mushahadarka ba. Domin ƙa'idar shari'a shine ijima'i, ijima'i abin da aka haɗu a kansa. Idan kashafinka ya yi daidai da Alƙur'ani da sunna da ijima'in malamai, to wannan shine gaskiya bayyananniya wadda babu ƙura a kansa. To ‘yan uwa, a nan ne ya kamata bawa ya dawo daga barin munaza'a da Ubangijinsa domin ya zama muwahhidi mai kaɗaita Allah, arifi cikakke. Duk wanda yake yin aiki da rukunnan shari'a wadda take mai girma, to zai zama malami sunni, arifi muhaƙiƙi kuma. Idan mutum ya haɗe tsakanin shari'a da haƙiƙa, to shine zai tabbata muhaƙiƙi, masanin Allah kenan. Saboda haka waɗannan ayyuka guda biyu, shari'a, ɗariƙa, duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya zo da su. Shari'a Maganganunsa, ɗariƙa ayyukansa, haƙiƙa kuma halayensa. Ash-shari'atu an ta'budallaha, wa ɗariƙatu an taksudallaha, wal haqiqatu an tashhadallaha. An gane ko? To wannan shine bayani akan shari'a da ɗariƙa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓe su daga Allah daren Isra'i da Miraji, sai haƙiƙa. To haƙiƙa a nan ne duka rikici yake. To amma za mu dakata a nan saboda lokaci ya fara hararanmu. Insha Allah za mu yi muku bayani zuwa gobe bi fadlillahi tabaraka wa ta'ala wa rahmati wa aunihi, daki daki, dalla dalla, gwargwadon yadda ƙwaƙwalwa za ta kama kuma za a iya fahimta, domin a iya gane menene gaskiya, menene ƙarya a cikin irin waɗannan abubuwa da aka shigar cikin ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan mutum ya tsaya ya saurara da kyau, zai gane cewa lallai ilimin ba na wani ba ne, ilimin annabta ne, shine ya zo da su, domin ƙarfin ilimin da yalwansu da kuma irin abin da suke bayarwa, idan mutum ya same su za ka gane wannan ba ilimin wani ba ne, ilimin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Illa ya zama wani abu na son zuciya daga wurin waɗansu ya shiga cikin abin, to sai wanda bai sani ba sai ya lalata ilimin ko ya ƙaryata shi. Amma idan Allah ya kai mu goben Allah ya da za mu bayani akai. Allah ya ƙara mana soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da koyi da shi da bin halayensa da kwaikwayon ayyukansa. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, antal giyasu li kulli khaifin wajalin, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhum nasabun wala hasadu. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي يا أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
بصورة وأكرمه الرحمن بالمنظر الأجلى. ومن قبل ذا قد كان أشهد قلبه لمستقبل يأتيه بالآية الكبرى، وشاهد جبريل الأمين بحاله بغار حراء قبل ذلك في النجوى. عليك صلاة الله يا خير من سرى، ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى، ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى، ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى، ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله.